Ƙarfe 12 za ku saurari labaran Himma na rana. Ta cikin labaran za ku ji cewa mazauna yankin Kafanchan da ke jihar Kaduna sun koka kan wata masana'anta da ke lalata musu amfanin gonaki da dabbobi haɗi da muhallinsu. Haka zalika za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane miliyan 33 za su fuskanci matsalar ƙarancin abinci nan da shekara ta 2025 a Najeriya. Ƙungiyar masu sarrafa albasa ta ƙasa ta ce membobi sun yi asarar fiye da kashi 50 cikin 100 a wannan shekarar. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Guinea ta nuna muradin kasancewa daga cikin manyan ƙasashe masu samar da abinci a Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Labaran rana za ku saurara tare da ni Fatima Esdoma daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 91.1 a zangon FM. Yau muna Asabar 9 ga watan Nuwamban shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Jumada Ula na 1446 bayan hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Mazauna yankin Kafanchan da ke jihar Kaduna sun koka kan kamfanin Refining and Petrochemical na Kaduna kan lalata amfanin gonakinsu da dabbobi da kuma muhallinsu da kamfanin ke yi. Maimakon kawo musu ci gaba a wannan yankin, sun kuma samu lalata kan gonakinsu kamar yadda kuka ji jaridar nan ta Leadership a Leadership Weekend ta rawaito. Mazauna yankin sun yi asarar dabbobi da dama sakamakon kwararar wani sinadari mai guba da matata ke saka musu, inda sinadarin ya lalata musu hanyoyin ruwa kuma yake hana su kwashe amfanin gonansu da suka noma. Bincike ya nuna cewa gonaki kaɗan ne suka rage, duk sauran sun bushe sakamakon lalacewar iskar wajen da suka ce ɗan adam ba zai iya shaƙar ta ba, yayin da kogin da ke bawa manoman ruwa ya duhu da launin toka. Dalilin wannan ya sa masana'antar ya sanya manoman yankin fita zanga-zanga don kawo musu ɗauki kan lamarin. Mafi yawan masu zanga-zangar dai mata ne manoma waɗanda suka yi asarar amfani da suka shuka. A cewar shugaban matan Mr. Ibrahim Muhammad, ba za mu iya ci gaba da rayuwa a cikin wannan yanayi ba saboda cutar da muke fuskanta yau da kullum. A nan kuma wani sabon rahoto daga Hukumar Samar da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ya bayyana cewa Najeriya za ta fuskanci matsalar ƙarancin abinci, inda mutane miliyan 33 za su fuskanci matsalar ƙarancin abinci nan da shekara ta 2025. A cikin wata sanarwa da shugaban harkokin sadarwa da yada labarai na hukumar ta WFP ta fitar a ranar Alhamis ɗin nan, ƙungiyar ta tantance matsalar ƙarancin abinci da rashin abinci mai gina jiki da rashin ƙarancin abinci mai gina jiki Kadra Harmonize ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Najeriya tare da goyon bayan abokan haɗin gwiwa ya bayyana taɓarɓarewar samar da abinci a ƙasar nan. Rahoton ya yi hasashen cewa miliyan 33.1 za su fuskanci matsanancin ƙarancin abinci a lokacin damina mai zuwa daga watan Yuni zuwa Agusta. Hasashen ya samo asali ne sakamakon matsalolin tattalin arziki da ake fama da su a halin yanzu, hauhawar farashin kayayyakin abinci da na da tasirin sauyin yanayi da kuma tashe-tashen hankula a jihohin arewa maso gabas.
A cewar rahoton, tsakanin Oktoba da Disamba na shekarar 2024, kusan mutane miliyan 25 ne na iya fuskantar ƙarancin abinci duk kuwa da cewa ana tsaka da girbi. Daga cikinsu miliyan 3 na zaune ne a jihohin Arewa maso gabas, adadin da aka yi hasashe zai haura miliyan 5 nan da shekara ta 2025. Ƙungiyar masu sarrafa albasa ta ƙasa membobinta sun yi asarar fiye da kashi 50 a cikin 100 a cikin harkar noman albasa. Aliyu Maitamasu shine shugaban ƙungiyar masu sa ido kan harkokin albasa a yammacin da tsakiyar Afirka, wanda ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka gabatar a jihar Sokoto. A cewarsa, hauhawar farashin kayan amfanin gona da asarar amfanin gona bayan girbi, hauhawar farashin kayayyaki da sauyin yanayi su ne manyan ƙalubalen da ke addabar manoman albasa a faɗin ƙasar nan. Ya ce lamarin na da illa ga rayuwar manoma albasa da kuma tattalin arzikin ƙasar nan. A nan kuwa, gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya amince da kafa sashen koyar da aikin gona a jami'ar domin ƙara ƙarfafa cibiyar fasahar abinci da bincike wanda aka kafa shekaru 10 da suka gabata. Mataimakin shugaban jami'ar BSU Farfesa Joy ne ya bayyana haka a ranar Juma'a a Makurdi yayin binciken cika shekara yayin wato bikin cika shekaru 10 na cibiyar. Ya ce wannan wani aiki ne da Bankin Duniya ke tallafawa a yi shi don magance matsaloli da manoma ke fuskanta bayan girbi da bayar da ilimin digiri na biyu a fannin. Farfesa ya ce jami'ar za ta taimaka wajen cibiyar ta BSU wajen ƙirƙiro fasahar abinci, wanda a halin yanzu akwai ƙananan masana'antu guda shida masu ƙarfin samar da ingantattun kayayyakin fulawa, rogo, tumatiri da ke da kuma da ke kera na'urorin sarrafa abinci. Ya kuma kara da cewa jami'ar za ta ba da ƙarin guraben karatu don masu neman digiri na farko da kuma cibiyar koyar da dabarun kasuwanci. Labaran na zuwa muku ne daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yada shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Za kuma ku iya bibiyar mu ta intanet a kan www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, TikTok, Instagram, YouTube a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Ku dakace mu. To ba da labarkanmu da dawowa, kashi na farko kuka saurara na labaran, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗaura. Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Oluremi Tinubu ta sake jaddada muhimmancin yadda mata ke noman amfanin wato mata ke noman amfanin gona a cikin gida. Uwar gidan shugaban ƙasar ta ce tun lokacin da mata suka fara noman cikin gida ka'in da na'in ake samun karuwar abinci mai gina jiki. Ta bayyana hakan ne yayin da take ganawa da matan gwamnonin jihohin ƙasar nan a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja a wani ɓangare na shirin gwamnatin Tinubu na sabunta muradun ƙasar nan. Ta ce hakan ne ya sa ake ƙarfafa gwiwar matan gwamnonin jihohi da su isar da saƙo ga al'ummominsu su rungumi noman abinci a gidaje. Uwar gidan shugaban ƙasar ta kuma bayyana cewa fadar shugaban ƙasa ta haɗa gwiwa da ma'aikatar noma ta tarayya domin bunƙasa noman gida. Daga ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Gini ta ci gaba da kokawa kan yadda sauyin yanayi ke ƙara komawa baya a cikin harkar noma a ƙasar. Wannan dai na faruwa ne duk kuwa da cewa ƙasar nan ta Gini na da albarkatun ƙasar noma da ake iya noma amfanin gona da daban-daban. Haka zalika, yunƙurin inganta noma a Yammacin Afirka yana ƙara samun goyon bayan hukumomin ƙasashe, sai dai a baya-bayan nan wasu daga cikin shugabannin sun yi burus da fannin. Wasu daga cikin manoma a nahiyar Afirka na alakanta matsalar da suka fuskanta da gazawar hukumomi wajen gayyato musu, wato wajen gayyato masu zuba hannun jari a fannin. To madalla masu sauraro, da haka da haka kuma labaran Himma na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin na yi bankwana da ku ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 33, wato miliyan 33, za su fuskanci matsalar ƙarancin abinci nan da shekara ta 2025 a Najeriya. Haka zalika kun ji cewa ƙungiyar masu sarrafa albasa ta ƙasa da ƙasa ta ce membobinta sun yi asarar fiye da kashi 50 cikin 100 a wannan shekarar. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Gini ta nuna muradin kasancewa daga cikin manyan ƙasashe masu samar da abinci a Afirka. Za ku iya bibiyar mu ta intanet wato www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, TikTok, Instagram a Himma Radio TV 91.1 FM. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Abdullahi Sani Doguwa da Rukayya Sani Abdullahi da suka tattara labaran, sunana Fatima Esdoma da na karanto nake cewa da ku ku kaɗe da mu da misalin ƙarfe 5 domin jin mu da wasu sahihai kuma ingantattun labaran yamma cikin harshen Turanci. Nake muku fatan alkhairi, barkanku da rana.
Domin samun ilimi akan.